Likitancin Annabi na itatuwa, ko mutum zai je isiyo shi a ciki. Wannan yake wanda zan ba ku likitancin Annabi Muhammad na itatuwa. In ka tashi, abin da kawai aka dan shigar da shi a ne, za ka sami adda, ita ce mai faɗi ko? Wai ba yawwa, sai ka samu adda, ka samu ƙoƙo, ƙoƙo sabo, faifai sabo, ka samu adda duk tsufanta, inda za ta yi aiki shi kenan. Sai ka tafi daji, an gane? Da ka je daji, sai ka je ka sami katsari. Ka san katsari? Ka ce, "Ya Rabi Allah, kai ne mai tsarewa gaba da baya, dama da hagu, Allah ka tsare ni." Sai ka jefa wannan takobin, za ta tsaya can a jiki. Sai karanta Falaki uku, Nasi uku, sai ka zare ta. In ta faɗi kuma, sai ka kuma caka ta. In ta tsaya, sai ka sassaƙo nan fuskar katsari, sai ka je can ɗaya gefen katsari shi ma ka tsoro, nan ma, nan ma. Sai ka je gun kukuki, kukuki, kukuki. Allah, ba na nufin ga kukan kowa da ransa. Wanda yake so ya kuka na, Allah ka sa ga kukansa, ko kuma Allah ka mai da kukansa kansa. Sai ka caka. Kukuki shine kukan da ba ta da namijin kuka kenan. Dan wani mai san kukuki ba ko? Eh, kuka ta miya, namijin ta wanda baya ƴaƴa shine kukuki. Sai ka sassako dama, hagu, gaba da baya, sai ka zuba. Sai ka je gun gawo, ka karanta Falaki da Nasi. Gawo, gawo, yadda kake gawo naka, Allah ba na so su gawo kowa. Ka san kullun shi gawo ba abu yake duk abun ko ruwa ne da ke saya fushi, saboda shi ya fi komai talauci. Allah, duk wanda yake so ya gawa ta, komai na taba a goshin lalace. Ka zauna kai tahiyya, kai sallama, sai ka ɗauki wannan tsakin, sai ka yi turare da shi.